Duba da yadda siyasar Najeriya take, irin kamar yadda kake cewa canza salo a yanzu, ba wani salo ba ne ba, kawai salo ne da jam'iyyun siyasa da kuma su 'yan siyasa suke ƙara yin ƙarfi na kuɗi da ƙarfin iko da ƙarfin faɗa aji.
Duba da yadda siyasar Najeriya ke ci gaba da canza salo, alamu na nuna akwai barazana ga babbar jam'iyyar adawa ta PDP, inda arewacin Najeriya da wasu sassan ƙasar nan take fuskantar tawaya bayan kammala zaɓukan shekarar 2023 da kuma yadda hukuncin kotuna ke kasancewa. Ko menene makomar jam'iyyar PDP a Najeriya duba da irin hukunce-hukunce da kotunan sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ke yi? Kamar Hamza Yunusa Jibiya wani ɗan jam'iyyar PDP ne.
Kamar yadda za ka gani, wannan hukunce-hukunce suna ba mu mamaki da matuƙar da hankali, musamman yanzu in ka diba a jihar Katsina, a kujerun PDP kusan guda biyu na 'yan majalisa aka karɓa, ga ɗaya ma na an tura ron. Abinda jama'a suka hito suka zaɓa shi aka je kotu aka shiga aka hita aka canza. So wannan ba demokradiyya ba ce, wani sabon salo ne wanda masu magana suke cewa kiran sallah da usur.
A wani ɓangaren kuma mun zanta da wani ɗan jam'iyyar APC inda ya bayyana jam'iyyar adawa a kullum tana neman abin da za ta soki gwamnati mai ci saboda ba su ke mulki ba.
Kotu ba fati ba ce, waje ne wanda aka yi idan mutum na ganin an mai wani abu wanda bai yarda da shi ba, ya je a yi mashi haƙƙin shi. Sai sa aka yi yan kalle shari'un nan an yi ko kotunan hawan hawa ne. Idan aka yanke hukunci a tribunal, in baka yarda ba sai ka tai appeal court har dai zuwa Supreme Court Allah ya isa. Wadda daga nan in aka yi maka hukunci sai dai ka Allah ya isa, kuma ba dai ba an yi shi kan kana ganin ba a ma daidai ba. Kuma magana ta mutuncin jam'iyya, ban tsammanin wai yanda ba shugabancin jam'iyya ke hawa saman kujeran alƙalai bai yanke hukunci ba, a kowane ɓangare lauyi suke kawowa.
A ɓangaren manazarta akan siyasar Najeriya kuwa suna kallon lamarin a wani abu na daban. Malam Muhammad Muhammad Mono mai sharhi ne akan al'amuran siyasa.
A yanzu wannan PDP da muke da ita a yanzu, wanda in ka kalli PDP ma a jihohi da dama ma ba ta da ma shugabanci. Domin in ka zo jihar Katsina a yanzu, shugabancin jam'iyyar PDP shugabanci ne wanda ake ta sa kasa tutse a kotu, har ma ta kai ga an ce wai shugabanci ne na riƙon ƙwarya, kuma shugabancin nan na riƙon ƙwarya can na mai biyayya, can ba su mai biyayya. Har shi shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa shugabanci ne na riƙon ƙwarya. Duk da shi ma shugabancin jam'iyyar APC na yanzu, bayan resignation na tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu, zaka ga ka wannan kamar shugabanci ne na wucin gadi da shi tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yake jagoranta. So amma dai duk da haka zaka ga ba a rasa dama jam'iyyu da matsaloli irin haka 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 da sauransu.
A baya-bayan nan dai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya yi kira ga sauran jam'iyyun adawa da su haɗa hannu domin ceto Najeriya daga mulkin jam'iyya ɗaya. To yanzu dai abin jira a gani shine ko za su amsa wannan gayyata ko ko a'a. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.